Tunda har Ubangiji ya riga ya tanadi ranar miƙati, ranar da za a haɗu a tattaro bayi baki ɗaya, kowa a mishi hukunci, to kai kuma surutu ba naka ba ne. Ka bari Ubangijin da ya halicce mu ya ga ayyukanmu ya mana hukunci wa yake kan gaskiya tsakanin mu da kai. Mun bayanci abin da kyau? Kamar yanzu ne za ga ana ta sukan mutane da kalmomi marasa daɗi, wanda idan ka yi nuni ga sunnar Annabi, sai wasu mutane sai su jefe ka da kalmar maƙiyin Annabi. To kaga wannan kalmar da suka ce maka maƙiyin Annabi, ita ke nuna kai maƙiyin annabin ne? A'a, ya jira zuwa lokacin da za a haɗu gaban Allah, za a tantance waye maƙiyin Annabi, waye masoyin Annabi. An fahimci abin da kyau? Haka maganar shi ba shi take hukunta abin da kake faɗa ba. Ba shi yake hukunta ba, kuma shi yake nuna wannan maganar yana yin ta ne madadin Allah ba. A'a, Ubangiji ai ya sani, inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili. Ai Ubangijinka ya san waye ya bace daga hanyarsa, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Ubangijinka ya san waye shiryayye. Kaga batun bayi su zo suna magana, wannan magana ce ta banza. An fahimci abin da kyau? Idan kuka lura, a jiya mun yi magana game da abin da ya shafi takalma Annabi ko wanda ta dawo cece ku ce, maganganu kala kala da sauransu, tunda magana dai aka yi ta ilimi. To daga cikin sharrin abin da wannan abin ya jawo, ɗazu sai da na yi da na sanin shiga TikTok. Yanzu hayaniya ake ta yi game da wannan, saboda kalmar da kun ji kalmar ajiya, in ba ku manta ba, akwai kalmar da na yi amfani da ita, na ce wannan kalmar za ta jawo mana zagi daga wajen maƙiyanmu kafirai. Haka ne? To kuma ta jawo. Saboda da na shiga TikTok ɗazu, bidiyon hannaye da alodin nata ba ta da daɗin ji. Wani kafiri arne ɗan jihar Borno ya zagi manzon Allah akan wannan kalma. Ba irin cin mutuncin da bai annabi ba, kan cewa to an ce annabi takalminsa ya fi kowa, ai mu ma muna cikin kowan, ya kamata da sai ku ce ku musulmi. Ya zazzagi manzon Allah kalmomin da ba za su iya maimaituwa ba. To yanzu suwa suka ja? Waɗanda suka ɗauko kalmar da bata da tushe suka faɗe ta, wanda ta jawo ma annabin mu cin zarafi, ta jawo mishi cin mutunci, wanda kana gaya wa mutane gaskiya, madadin su tsaya su duba fa addini da hujja ake yin sa, ba wai a gani na ko a fahimta na ba. Yau idan a fahimta ne, ai kowa da irin nashi fahimta, ko ba fahimta ba, ko ba haka ba, ko da irin nashi fahimta. Gaskiya ce aka gaya maka can cewa in annabi ba shi ya faɗi abu ba, to kar ka arbakin shi ka ci albasa, dan shi annabi ya fi ƙarfin wasa. Shi yasa Allah da kansa ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Kar ku shiga gaban Allah da manzansa ta fuskan kafin su yi doka ko kun yi kafin. Wannan bai yiwuwa ga dukkanin mumuni. Kar ka daga sauti sama da sautin annabi. To yanzu annabi bai faɗa ba, kai ka faɗa, to waye ke gaba yanzu kenan, annabin ko kai? Kuma physical example da zan iya baka game da hatsarin wannan kalmar, ko wanda zai rushe ta, wanda baka bukatan wani hujja bayan ta. Idan na tambaye ka, tsakanin ɗakin Ka'aba, ba ita ce ɗakin Allah ba, da takalmin annabi, wanne yafi? Wace amsa zaka bayar? Dan Allah, wace amsa zaka bayar? Allah da kansa ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, sai ce lallazi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun, sai ce me? Maqama Ibrahima wa man dakalahu kana amina. Allah ya ce lalle farkon ɗakin da na saka a duk duniya wanda ake bauta min da shi, Allah ya ce shine Ka'aba. A cikinsa akwai ayoyi da yawa, kuma a ciki akwai maqama Ibrahim. Duk wanda kuma ya shiga ciki, Allah ya ce ya aminta. A wata aya ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqu min azabin alim. Wanda ya nufi ma saba wa Allah a ɗakin ma, Allah ya ce kama shi zan yi da azaba, ko bai saba min ba. Nufan hakan ma yakan sa Allah ya kama ka. To amma manzo Allah sai da ya kalli ɗakin Ka'aba ya ce ran mumuni ɗaya fi ki daraja a wajen Allah. Ran mumuni ɗaya ya fi ki daraja a wajen Allah. Annabi ya ce da a zubar da jinin mumuni gwamma ka sa gireda ka rushe ɗakin Ka'aba ya fi sauƙi a wajen Allah. Wannan mumunin da kake cewa takalmin annabi ya fi shi. To yanzu dan Allah ya za mu fitar da wannan hukunci, wanda ka jawo annabin ka zagi da cin mutunci a Wajen kafirai, saboda ka ce kowa kowa, kuma an ce ka kawo hujja, ka ce a ba wani hujja, kai fahimta ka ce. To dama addini ana yin shi da ra'ayi ne? Yo in ra'ayina ne, inda ra'ayi ake, sai in rage sallah azhar mai da shi raka'a biyu, ko ba haka ba? Kaga na rage mata gudu ko? In rage sallar isha ita ma mai da ita raka'a biyu, tunda dama asali raka'a biyu ne, daga baya ne aka ƙara bibiyun, tunda ra'ayi ne addinin. Sai mu rage shan ruwa, azumin da muke mu rage, madadin mu sha ruwa ƙarfe 6 da minti 40 da wani abu, to sai mu sha ruwa ƙarfe 5, tunda ra'ayi ne. Sai mu ce saboda kaga rana ake yi, ko ba haka ba? Tunda ana rana sosai, to ya kamata mu ɗayan adjusting. Ba ra'ayi ba ne? To kaga ana ya kamata mu duba wannan abin. Shi kuma wannan kafirin da ya zagi annabi, mutane sun sha alwashin za su kashe shi. An bayyance abin da kyau? Kamar yadda na sha faɗa nake cewa su musulmi suna da red line guda uku, kuma ba wata gwamnati a duniya da take iya controlling musulmi kan wannan red line nan. Babu wannan gwamnatin a duniya. Na farko, red line ɗin musulmi shine Annabi Muhammad. Duk wanda ya zagi annabi, ba wani gwamnati da take iya controlling musulmi kan ɗaukan mataki game da wanda ya zage. Na biyu, ƙona Alkur'ani mai girma. Idan ka ƙona mana littafi, to ba wata gwamnati za ta iya controlling game da barin ka ka wulaƙanta littafin Allah. Na uku, zagin Allah. In ka zagi Allah, nan ma ba za a baka ba. Saboda haka mu mun sha faɗa tun a lokacin baya har zuwa yau, ba mu sauka daga kan wannan ra'ayin ba. Duk wanda ya zagan mana annabi, ko mutane suka ce za su ɗau mataki, ba za mu ba su haƙuri ba. Kawai shine ba za mu ba su haƙuri. Mu dai ba za mu ce a je a yi ba, amma kuma in za a yi ba za mu hana ba. Wannan shine karatun. Saboda wannan musulmi cin mutuncin shi na ƙarshe da za ka yi shine ka zagi annabinsa. In babu annabi cikin addinin nan, kwanko ne mu, ba mu da wata amfani. Haka musulmi suna magana tsakaninsu, kai ka zo ka shigo, ba wanda ya kira suna wani kirista a ciki. Ka zo ka zazzagi annabi, ka ci mutuncinsa, kuma bidiyo ka yi. Idan kuma musulmi sun ɗauki mataki a ce 'yan ta'adda, wa ya fara? Wa ya fara? Ba su suka fara ba? Wa hum bada'ukum awwala marra, su suka fara. A takshawnahum? To yanzu gashi nan mutane da yawa, akwai wanda sun ce ma sun ji sun gan shi, sun neme shi ya gudu, kuma sun ce idan su idan shi ko su ko shi. To kaga in dai ana son zaman lafiya, to mai maintaining peace da muke da shi, kowa ya tsaya ya matakinsa, kar kowa ya ƙetare red line ɗin kowa. A Najeriya, a tarihin kafuwarta gaba ɗaya, babu wani mutum wanda yake musulmi da ya blasphemy wa addinin Christianity, babu. Mu kuma an shayi, kuma ana yi, kuma ba su daina ba. A zage ku, ga mari, ga tsinka jaka, kuma a ce ku yan ta'adda, bayan kuma su suka fara. To haka mutane su ga shiga taitayinsu, annabi ba abin wasa ba ne. Wancan kuma ka ba wa kanka ansa. Annabi ya ce ɗakin Allah ran mumu ne ƙwaya ɗaya ya fi ta daraja. Sayyidina Umar haka ya zo yana gewayawa, yana ɗakin Ka'aba kina daraja a wajen Allah, amma ran mumuni ƙwaya ɗaya ya fi ki daraja a wajen Allah, saboda ran darajar ran mumuni. Sai ka zo ka ce a takalma annabi ya fi wannan ran, ka kyauta? Akwai wata ma wata kucaka ce ta yi murhun ma gidan annabi ya fi ka, salgan gidan annabi ya fi ka, ta ma ƙara ita har da salga. Wannan ko ba kokonto ba shakka, duk ɗan bid'a takalmin annabi ya fi sa. Duk wani maƙiyin annabi wanda baya bin sunnan manzon Allah, baya ɗabbaka shari'ar Allah, baya bin dokar Allah, baya kula da sallah da sunnonin annabi, yo wannan kam ko shakka babu takalmin annabi ya fi shi. Wannan kan bamu da shakka game da wannan. Amma mutumin da ya bi Allah, ya bi sunnan annabi, ya so manzon Allah, to baya da za a yi takalmin annabi ya fi shi daraja. Dan shi din ai ɗaya ne daga cikin kayan annabi. In kuma aka kawo shi, aka kawo takalmin, ga yamu wanne annabi zai zaba? Kun fahimta? Yanzu idan aka kawo Sayyidina Abubakar, aka kawo Umar, aka kawo Aisha, Kai, annabi cewa yayi, tambayan shi aka yi, duk duniya wa ka fi so? Bai ce takalmina ba. Kun bayanci karatun? Duk duniya wa ka fi so? Sai ce Sayyidina Abubakar. Aka ce a'a, aka ce duk duniya wa ka fi so? Ya ce Aisha. Aka ce ba cikin mata ba, cikin maza. Ya ce babanta. Waye baban nata? Kaga da dai takalmin ya fi Sayyidina Abubakar, da sai ce takalmina. Kun gane karatun? To mu je gaba. Fala tudi'il mukazzibin, sai Allah ya ce kar ku yi biyayya wa wannan makaryatan, kar ku yi biyayya gare su. Waddu law tudhinu, wa'innan kafiran Allah ya ce suna burin law tudhinu fayudhinun, suna burin ina ma dai da kun sassauto da ra'ayin addini, su ma su sassauto da kiyayyen da suke muku. Wannan shine burin kafiri akan kowane musulmi. Dama Ubangiji ya riga ya gaya mana target nasa game da addini shine rusa addini da masu bin addini.